Mugun Ƙulli, Episode 14, Episode na 14. Tamkar ya zubar da hawaye saboda daɗi, ya dubi direban ya ce, "Don Allah, a yi min godiya kafin in zo." Ya ɗauka duka kuɗin da zai yo sayayya da su ya miƙa wa direban tukuici, "Karɓi, sai dai ba yawa. Na kufa gode sosai." Direban ya ce, "A'a, ka bar shi, ni ma na gode sosai." Da haka ya juya, shi kuma ya soma shigo da kayan cikin gida. Shi kan wace irin godiya zai yi wa Allah da yake ta rufa mishi asiri ta kowace fuska? To, Hindu ta fito sai ta gan shi yana shigo da kayan. Kunya ta kama ta, ya gama jido kayan tas kafin ya so mai mata bayani. "Ga kaya nan," in ji mijin Yaya Halima. Ta yi ƙasa da kai, "Allah ya saka mishi da alheri." Ya janyo ta yana faɗin, "Har baccin ya ishe ki? Tun da babu kai ai dole bacci ke isa ta. To kuma gani nan zuwa, ba ni minti 15." Ta koma ɗaki inda tausayin Jabir ya kama ta akan abin da babansu ya yi mishi, sai gashi Allah ya rufa mishi asiri. Mintuna 15 ya shigo da kofi mai ɗauke da ruwan shayi mai kauri ya miƙa mata tare da ƙwai da dankali. Ta dube shi ta ce, "Ba dai girki ka yi ba, Jabir?" Ga zahiri ya ba ta amsa. "A kar ka sake, ba na so, ina gida a ce ka yi girki?" "A to shi kenan, an gama uwar gidana." "Au, kana nufin za ka yi amarya nan gaba da har kake ce min uwar gida?" "Ni na isa ne? Ai ban isa ba." Ya dunguri kanshi da hannun shi, suka kyalkyale da dariya suka yi karin cikin amincin da Allah ya nufe su da shi. To, tsayin sati ɗaya yana gida ana tashan shagalin soyayya, sai dai ya je gidan Hajiya su gaisa ya dawo. Sati ɗaya daidai da auren shi aka kira wayar shi da wata baƙuwar lamba. Har ta tsinke bai ɗauka ba. Sai da aka kira a karo na biyu kafin ya ɗauka, inda aka sanar da shi ya samu ofa, wato ɗaukar aiki a matatan mayan ta ƙasa wato NNPC, kuma an tura shi Legas. Tamkar zai shiɗe don daɗi. Ya dubi Hindu ya sanar da ita abin arzikin da ya same shi. Murna tamkar su zuba ruwa a ƙasa su sha. Da sauri ya tashi ya isa gida ya sanar da Hajiya ta taya shi murna kafin ya soma bi gidajen 'yan uwa ya sanar da su. Ya dawo gida da murna yana gode wa Allah, kai Allah ya rufa mishi asiri ta ko'ina. Ya dubi Hindu, "Ba zan taɓa mantawa da ke ba Hindu. Soyayya ki ta yi min abubuwa da yawa, ke ce sila arzikina, ke ce abokiyar arzikina." Ta ce, "Ina fatan alheri da somayan aiki cikin nasara. Ina roƙon Allah da ya sa wannan aikin ya zamo mabuɗi gare ka na samun dukkan alheri. Allah ya tsone idon kowace mace a kanka." Ya yi murmushi ya ce, "Allahumma amin, na gode sosai da addu'arki. Idan za ki yadda da ni sai in ce ki bar damun kanki da batun wata mace, ke kaɗai ce a cikin gurbin zuciyata har abada, ke gaba da abada ma." Ta janyo shi sosai, "Wallahi Jabir, ina da matsiyacin kishi a kanka, ina ji a jikina duk lokacin da wata mace ta raɓe ka zan iya mutuwa, don Allah kar ka haɗa sona da na wata mace." Hawaye ya biyo idon ta shar shar, ya damƙa hannunta ya riƙe kafin ya soma rarrashinta, "Ni ba butulu ba ne Hindu, na san halaccin da kika yi mun, na yi miki alkawarin muddin da raina ba zan taɓa yi miki kishiya ba, ke kaɗai kin ishe ni rayuwa. Ki gane ko, kai ko kin mutu ba zan yi aure ba, saboda zan ga kamar na ci ki, ba ma za ki mutu ba, ko kin manta da ruhin mu haɗe ki da na juna." "A'a," ta faɗa tana murmushi. Da haka suka kasance cikin yi mata alƙawura waɗanda ba su san me gobe za ta haifar ba, kuma har ga Allah shi bai taɓa hango wani aibu ko kasawa ga yin hakan ba. Abin da dai ya sani yana son Hindu so matsananci, ita ma tana son shi. To idan ko har zai mai da alheri akan alherin da ta yi mishi, ya zama dole mata dukkan abin da take so, bari wata kishiya da babu ita a cikin kayan shi. Hindu ita kaɗai fatan su rayu tare har abada.
Ita kaɗai ta ishe shi, to me saura kuma? Ai sai dai mata abin da take so, komai girman shi kuwa. To, ya soma aiki cikin nasara, sai dai ya ɗan fuskanci matsala kaɗan saboda rashin sabo, amma daga baya da ya fahimci aikin sai ya zamo yana jin daɗin aikin sosai. Duk sati yake zuwa gida inda aka ba shi gida yake zaune a gidan ma'aikata. Albashin farko da ya soma ɗauka gaba ɗaya rabar da shi Yaya Halima da Yaya Asiya da Yaya Lamido da Hajiya da autarsu Azima. Bai manta da surukan shi ba, Hajiya da Alhaji Aliyu Sabo, sai dai me Alhaji Aliyu bai karɓi kuɗin shi ba. A lura da ya ma kamar bai so Ubangiji ya mishi ta gomashin aikin ba, ya rasa wace irin tsana ya mishi. Da haka ya dawo bai faɗa wa Hindu komai ba, hatta Lukman da su Shatima sun shaida abokinsu ya samu aiki mai tsoka. Kwana 2 ya koma, dama ya zo Juma'a ne da marece ya koma Lahadi da marece. Azima ita ke taya Hindu kwana idan baya gari, idan ko ya dawo sai ta koma gidan Hajiya. Albashin da ya tara da shi ne ya siyo mota, ta gani ta faɗa, sauran kuɗi ya yi wa Hindu siyayyar abin da duk ta buƙata da ma wanda ba ta buƙata ba. Sauran kuɗin sai ya zuba a asusun banki. To, bayan wani lokaci da fara aikin Jabir sai ya fito a matashin mai kuɗi wanda kallo ɗaya za ka yi mishi kasan ya soma motsin da duniya ke sanin mutum yana cikinta. Hinduko ta zarce jin daɗin da ta baro a gidansu. To sai kuma mahaifinta ya huro wutar da Jabir zai mai da Hindun ta yi karatun difloma. Jabir bai ja ba ya sama wa Hindu gurbin karatu a jami'a duk da bata so hakan ba. Sai da Jabir ya nuna mata karatun zai ɗebe mata kewa musamman idan baya nan. Haka ko aka yi, sai dai hakan bai yi wa Hajiya daɗi ba, wannan shiri ba zai yiwu ba. Ta kira Jabir ta buɗe mashi wuta akan bata yadda ba. Jabir ya samu ya lallaɓa har ta haƙura. Yana ɗaure da tawul tana yi mishi gyaran fuska da clippers a gaban madubin da ke ban ɗakin. Ta gama tsaf, ya dube ta yi murmushi, "Na gode Hinduta." Inda ta yi murmushi ta ce, "Ina jiran ka idan ka gama wanka." Ya ce, "A ai da kin cika ladaki ko, zo ki cuɗa ni." Ya janyo hannunta ta soma darzar shi har ya gamsu da cuɗin, ta fito ta bashi ya ƙarasa. Tana fitowa wayarsa ta ɗauki ƙara, bata bi ta kan wayar ba har ta tsinke. Aka sake kira shi ma bata ɗaga ba. Sai da aka yi kira biyar, a na shida ne ta ɗaga da nufin sanar da mai kiran Jabir ɗin yana wanka. Sai dai me, muryar wata mace ta jiyo tana faɗin, "Haba Jabir, wai me yasa kake wulaƙanta ni ne? Don na ce ina son ka shine na zamo abin wulaƙantawa a gare ka? To babu komai, so ya ja min. Da a ce zan iya wallahi da na fita daga sha'aninka. Sai dai ka yi ta haƙuri da halina don ban taɓa saka wani abu a raina ba tare da na yi nasarar samun shi ba. Kai ma na san lokaci na zuwa." Ɗif ta datse kiran. Hindu ta kasa aje wayar bare ta sauke ta daga kunnenta. Cikin sanyin jiki ta mai da wayar ta aje a inda take. Wani abu mai kama da kaifin takobi ta je na yankar gefen zuciyarta. Wata mace ke son Jabir har take faɗa sai ta same shi? Kai haba dai, sai dai ko a cikin mafarki ta ga hakan ba dai a ido biyu ba. Jin an janyo ta tare da yafa mata ruwa a fuska ya sa ta dawo duniyan mutane. Me kike tunani, Hindu? Babu komai, ka san idan ka banni ko na daƙiƙa ɗaya tak ne sai na shiga tunanin idan wani mu ya mutu ya za mu yi ne. Ya kaɗa mata kai, a'a ba wanda zai mutu a yanzu sai mun haifi yaranmu mu yi musu tarbiyya har mun aurar da su. Ta ce, kaga, abinci na jiran ka a dining table. Ya ce, na ƙoshi ai. Ha ba dai, kai ka fara, saboda kai fa na yi, ka kuma ce wai ka ƙoshi? Ya ce, to mu je in ci ba don halinki ba. To, a haka suke kasancewa a duk ƙarshen mako cikin shagalin soyayya har su ji kamar kar su rabu ko ma ya ɗauke ta su tafi can Legas ɗin a tare. Sai dai ya san hakan ba zai yiwu ba.
Da haka suke rabuwa cikin kewa da begen juna, so kenan manya. To, a ranar da ya tafi ta kira Azima ƙanwashi da ke taya ta kwana, ganin har 7 na dare Azimar ba ta zo ba. Azima, ya dai baki taho ba? Wallahi anti, kaina ke ciwo, shi yasa na kasa tahowa. Ayya ƙanwata, daure ki lallaɓo, kin ji Azima, kin san tsoro ba zai banni in iya runtsawa ba. Taho in baki maganin ciwon kan. To anti, gani nan zuwa. Ta miƙe daga kwanciyar ta dubi Hajiya. Hajiya, bare lallaɓa, anti tsoro take ji. Da arare Azima. Ni wannan sanabe ban san irin shi ba wallahi. Eh, ke haka zaki kare kullum kina bisa hanyar taya kwana? To in ma kaɗaici ke damunta, ai ya isa a ce ta so sabawa, tunda ai kowace mace da haka ta saba. In kuma ‘yan zaman ɗaki take so, ai sai ta aika gidansu a kawo mata. Ni wannan kwanan ya so ma isa ta wallahi. Azima dai ta saka hijabinta ta fice ta bar Hajiyar da kwarmatonta. Ba ta daɗe da fita ba ta isa gidan. Hindu na ganinta ta washe baki tana faɗin, yawwa ‘yar albarka, har na ji daɗi, bari in ɗauko miki maganin. Yanzun nan za ki samu sauƙi. Ta ɗauko mata maganin ta sha, sai bacci ya ɗauke ta. Ko kallon da suke ɓata lokaci suna yi ba ta yi ba. Don haka ita ma Hindun sai ta ji kallon baya burge ta. Ta kashe komai tarfo gidan ta kwanta, ta kira wayar Jabir ya ɗauka. Ta ce, darling, ka kwanta? Ya ce, yanzu dai nake shirin kwanciya saboda na yi aikin tura saƙo a kwamfuta. Ya kika wuni? Ta ce, lafiya ƙalau, sai dai kewarka da ke damuna. To kar ki damu, zan zo a cikin baccinki, ki kwanta da wuri, na san gobe Litinin akwai makaranta, kar ki makara. To mu kwana lafiya. Da haka suka aje wayar, bacci ya ɗebe ta. Misalin 2:30 ta ji Azima ta shiga ban ɗaki don ta rage. Ta ƙara jan bargo ta rufu, sai dai me, sai ji ta an yaye bargon tare da taɓa ƙafa ta alamar ta tashi. Ta buɗe idonta inda ta yi arba da wasu baƙaƙen ƙatti su biyar sun kewaye ta. Kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ta faɗa. Ɗaya daga cikinsu ya yi murmushi, kar ki damu Hindatu, babu abin da za mu yi miki. Ta ruɗe ta kiɗime saboda jin ya kama sunanta. Don Allah idan kuɗi kuke so zan ba ku, amma don Allah kar ku taɓa min alfarmata. Anti, ta jiyo Azima ta ƙwala mata kira saboda jin an rufe ta a cikin toilet ɗin. Anti, don Allah ki zo ki buɗe mun. Azima ta sake furtawa. A take ta gane mutanen ba ƙaramin kintatarsu suka yi ba. Hindu, ba kuɗi muke so ba, haka kuma babu abun da za mu yi miki, sai abu ɗaya tak, shine za mu ɗauke ki mu kai wa wanda ya saka mu. Sai ta zara ido, waye ya ture ku ku ɗauke ni? Karki damu, za ki gan shi har ma ya miki bayanin dalilin da ya sa a zo a ɗauke ki. Azima da ke cikin toilet tana jin duk abin da ke faruwa, ta soma ƙwala ƙara. A take ɗayansu ya fito da ita da bakin bindiga a kanta. Bisa tilas Azima ta kama bakinta ta kuma natsu. Ɗaya daga cikinsu ya fito da wani abu mai kama da ledan manne kwali wato gam, ya ɗaye ta tare da nufin manne bakin Hindu. Sai ta daka tsalle ta koma gefe tare da kwararo wani uban ihu. Da sauri ƙattan biyu suka riƙo ta tare da manna mata ledar gam ɗin kafin su ɗaure mata hannu da ƙafa. Suka ɗaga ta suka yi waje da ita. Motar a buɗe suka cilla ta, aka figi motar a guje saboda abin da ka iya zuwa ya dawo. Azima ta soma kwarara ihu, amma abin mamaki babu wanda ya fito. Motar ta yi ta sheƙa gudu mara misali, ba za ta iya sanin inda ake nufa ba. Tafiyar awoyi kafin su iso wani keɓantaccen gida a wata keɓantacciyar unguwa. Mota ta danna hon, aka zo aka buɗe daga gate ɗin. Mota ta shiga doguwar tafiya tamkar ba a cikin gida suke tafiya ba. Ta gama sadarƙawa da rayuwarta ta zo ƙarshe, domin ko ta san ba alheri ba ne ya sa aka ɗauko ta. Ƙayataccen gidan da ya wadatu da daula tamkar a Turai, ɗaki ne mai tsari da kyau aka dire ta.
Tare da kware mata ledar gam ɗin bakinta. Ta dubi kanta, kayan bacci ne, riga da wando, rigar iyakarta gwiwa sai dai gon wando. Bayan haka babu komai a tare da ita, kanta babu ko ɗan kwali. Ta dubi ƙattin, ku yi wa Allah kar ku cutar da ni, ku taimake ni kuma yadda ni inda kuka ɗauko ni. Wallahi idan mijina ya ji na ɓata zai iya yanke jiki ya faɗi, don Allah kuma yadda ni gidana. Karki damu Hindu, oga yana son ki fiye da yadda mijinki yake son ki. To karki damu, babu abin da zai same ki sai ma sabuwar rayuwa da zaki buɗe mai matuƙar armashi, saboda oga yana da kuɗi, kin kuma fi komai a gare shi. Wai waye wannan ogan da ya saka sato ni, don Allah waye shi? Za ki gan shi matuƙar kin so hakan. Ina son ganin shi, ku kai ni in gan shi. To za ki gan shi amma ba yanzu ba. Yanzu ki shiga ciki, akwai komai na buƙata. Idan kuma da akwai wani abu da kike so, to ki sanar da wannan. Suka nuna mata wani matashi mara fara'a, shi zai riƙa kula da ki da kawo miki duk abin da kike so. Da haka suka fice suka batta tana rizgar kuka.